Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Fatawar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ta ƙin halaccin mace yin shugabanci ta saɓa da fatawar Sheikh Aminu Daurawa yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tambaya da aka yi wa Sheikh Aminu Daurawa a cikin taron siyasa da wata hajiya ta yi masa a wajen taron, inda take so malam da ya ƙara mata haske akan halaccin yin shugabancin mace a cikin mutane, domin kuwa abin yana shige mata duhu. Akan wasu maganganun inda Sheikh Aminu Daurawa ya ba ta amsa, ga kuma saƙon amsar da ya ba ta, ku saurara.
Fata malam, ina da wani challenge a matsayina na mace. Akwai kuma na san ba ni kaɗai ba ce. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sa muke ja da baya wajen harkar jagoranci da mulki. Sau da yawa shi yasa ba ma fitowa da kanmu mu ce za mu iya, ballantana a bamu. Wannan hadisi tuntuni yake damuna, nake ƙoƙarin in samu malam, kowane malami da zai iya mana bayani akan wannan hadisi, me sahihancinsa, sannan menene yake nunawa, yaya za mu gyara a tsakanin al'umma da suke ɗaukan, musamman a rural areas, da suke ɗaukan wannan hadisi yasa ake mai da mu baya. Shin an fahimce shi ko ba fahimce shi ba? Wannan hadisi shine da aka ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummar da ta ba mata jagoranci tana cikin, me zan ce, yawa yawa. To malam, dan Allah wannan hadisi nake so a kawo mana shi, kuma a gaya mana sahihancin kuma a gaya mana ma'anarsa, watakila ba mu fahimce shi ba. Na gode ƙwarai da gaske. Allah mai da gida malam gida lafiya.
Wannan bayani naki yayi kyau sosai, kuma kin nuna abin da yake damun ki, kin fito da shi. Amma abubuwan guda uku ne. Na farko, Hajiya, ɗin nan da kika gan mu nan dukan mu kaf kowa a nan gurin, na so ake ce ma duk mata ne a zaune a gurin. Kin san dalili? Domin ɗin nan mata ne suka haife mu. Na biyu, dukkan mu muna da iyalai, kuma da ba su yarda ba za mu zo ba. Dan ni sai da na nemi izini gaskiya. Yawwa. Wallahi. Dan yes. Annabi alaihi salatu wassalam ko ya tafi da matansa ko ya gaya musu zai yi tafiya. To kin ga akwai wannan, wato addinin ne ba mu aikatar da shi wajen tafi da iyalinmu ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, wallahi da kowa ya riƙe matarsa haka, ya riƙe yarsa haka, ya riƙe mahaifiyarsa haka, babu wata matsala da za a samu. Domin mace tana karama babanta zai ɗauki nauyinta har ta yi aure. In ta yi aure mijinta zai ɗauki nauyinta har ta tsufa, in ta tsufa ‘ya'yanta su ɗauki nauyinta har cikin kabari. Kuma an ce za a ba babanta aljanna in ya kula da ita, za a ba mijinta aljanna in ya kula da ita, za a ba ɗanta aljanna in ya kula da ita. Saboda haka duk kuɗin da za mu samu, duk gwagwarmayar da muke a nan gurin da duk albashin da ake bamu, kaso 75 wurin matan yake tafiya. Gidajen duk da muke ginawa da motocin da muke siya, duk su muke bawa gado da su da yara. Dan mafi yawa mu muke fara mutuwa mu bar su da yara su je su kula da su. To kin ga wannan duka akwai wannan. Maganar shugabanci irin na musulunci, in ana yin sa ma mace ba za ta ce za ta fito ta shiga wani guri ba, don har tana ɗaki za a dinga kai mata allowance ɗinta da albashinta. Saboda ta reni ma'aikatan, ta reni shugabannin. So ake ta haifi shugaban ƙasa, ta ja masa kunne, ta rankwashe shi, ta ce in ka zama shugaban ƙasa ka riƙe amana. Ai aikin da matan ba su ba ne ya ja mana wannan matsala. Amana ta karanci, gaskiya ta karanci, wasoso, handama, wabakere, cin hanci da rashawa. Duk da matan sun zauna sun ilmantar da mu irin wannan ilimin, da ba za a samu irin wannan ba. Dan baba ka ce take kwaɓa hannunka, ta baki bakinka, ta hana ka zalunci, ta hana ka cuta tun kana ƙarami. To sai aka ce a ba su kwamishinoni, a ba su ministoci, a ba su daraktoci, a ba su kwamishinoni, a ba su ministoci, a ba su ɓangaren duk da ya shafi da wanda za ta taimaka al'umma. Amma shugaban da zai taka ya busa ya ciza, mace ko an sa ta sai an samu rauni.
Wannan shine hajja. Da haka hadisin bai hana ku shugabanci ba. Ki ci gaba da shugabanci, ki ci gaba da dagewa, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da ba da gudunmawa. Mijinki yana da haƙƙi akan ki, ƴaƴanki suna da haƙƙi akan ki, ki karantar da su, ki ilmantar da su. In kin gama wannan aikin, ki fito ki zo a gwagwarmaya da ke a iya inda shi musulunci ya baki dama.
Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan kenan. Kun dai ji bayanin nasa da yi akan shugabancin macen, inda yanzu kuma muka tsakuro muku jawabin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan ƙin halaccin mace ta yi shugabanci. Inda muka ji saɓanin fahimta, domin kuwa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kai tsaye ya haramta wa mace yin shugabancin. Ga kuma tsokacin nasa ku saurara na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ya yi.
Zaɓen mace. An turo mini bidiyo na wani malami. Wannan malamin kuma yana iddiyayin shi ahlus sunna ne, kuma ahlus sunna ɗin ma suna ce shi ahlus sunna ne. Amma abun baƙin ciki shine matsalan wannan malami, matsalarsa bai zama straightforward malami ba, bai zama malami ƙarara ba. Ko fatawa ya bayar, yawancin fatawansa zaka ga akwai allafuwar dauran. Sakamakon haka yana ruɗar da mutane har ma ka rasa wanda zaka kama. Wannan ba ɗabi'an malamin sunna ba ne. Ka bugi jaki, ka bugi taiki, kuma mutane sun baka amana, suna son ka fito musu da gaskiya ƙarara wadda babu shubha a kanta, amma kai ka ci amanansu. Sai ka zo ka yi banga-banga, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, har wasu kowa ya ta fassara. Kuma in ka dubi fassarar da ake masa, sai ka ga tafi dacewa ma da inda ya fi karkata. Yanzu wannan malamin, abinda na ga an rubuta headline kawai, ya halatta a zaɓi mace. Kuma yan social media ne fahimtar da suka masa kenan suka sa wannan, kuma shi ya jawo. In ka duba ganganarsa kuma tana nuna haka ɗin, tare cewa ya yi zigzag. Ya zo ya yi ta falsafa. Me falsafa? Ka dinga kawo maganganu na hikiman kanka, babu aya, babu hadisi, ka riƙa cewa da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne. Ba kai bakin ɗin maganan kuma ko da wata aya ba, kuma ga nasi ƙarara ka bashi kana falsafa. Cewa yake yi ita demokuraɗiyyar nan bata dace da tsarin musulunci ba, abubuwanta ba na musulunci ba ne. Eh, mun yadda 100%, 100% mun daidaita nan. Akwai abubuwan da idan tana tafiya a kai ita demokuraɗiyya ba ta kallon musulunci, mun daidaita nan, haka ne. Ita demokuraɗiyyar nan tsakanin mace da namiji duk kuwa yana da ikon ya tsaya takara. Eh, haka ne, a demokuraɗiyya ba mu ja da kai. Sai ce to mu ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Idan malami zai ba da fatawa, ya tsaya auna fatawarsa. Yanzu a ce ga mace musulma, ga wadda ba musulmi ba, ya tsaya takara, wa za ka zaɓa? Wa za ka ƙarfafa gwiwa a zaɓa? Ya ce sai a ce mace. Ka gana a kawo magana cewa shugabancin mace bai halatta ba, bai taso ba. To mu tsaya daidai wannan point nan ne maganar take. Allah shiga bata malam, mun yarda tsarin demokuraɗiyya bai tafiya kan tsarin musulunci, amma kuma mu musulmi ne. Haka ne? Akwai mai ja? Mu musulmi ne. Muna da tsari, demokuraɗiyya tana da tsari. Haka ne? A matsayinka na musulmi, wane tsari aka wajabta maka ka bi? Musulunci. Ba mu da ja akan wannan. Ba wajabta mana bin tsarin demokuraɗiyya ba. Muna yin ta ne bisa darura, amma ba wajabta mana ba. Amma tsarin musulunci an wajabta ba kowane musulmi ya bi, kowaye mace da namiji. Wannan ba mai ja a kai. To idan demokuraɗiyya ta zo da wani tsari wanda ya saba ma tsarin addininmu, sai mu shiru, mu ja baki mu shiru saboda wannan tsarin demokuraɗiyya ne ya tsaba tsarin, mu ja baki mu shiru. Haka ne? Eh, mu shiru? A to ku tsaya ku ji.
Demokuraɗiyya daidai ne mace za ta iya auren mace, namiji zai iya auren namiji. A demokuraɗiyya wannan daidai ne. To yanzu mu addinin musuluncinmu daidai ne mace ta auri mace, daidai ne namiji na auri namiji. To idan muka ga haka yana faruwa, namiji da auren namiji, mace na auren ta mata da sunan demokuraɗiyya, sai mu ja baki mai shiru, mu ce tsarin demokuraɗiyya ne. Kun gane wani misali ko gane ba ne? To a tsarin addininmu bai yadda mace ta tsaya takara ba, bai yadda mace ta tsaya takara ba, haka ne? To sai demokuraɗiyya ta ce ya halatta. To tun demokuraɗiyya ta ce ya halatta, Allah ku ɗan dawo da hankalinku nan. Ya je ta can, ka zauna ta can mana, kai ka zauna mana, ka zauna a nan inda kake. Oh, malam gida da ka makara ne yau? To ai mun san ka saba zuwa gaba, ko dan bashi guri dattijo da shigo malam gida, ko bashi guri. Wallahi da kullun gaba yakan zo. Shine malam gida da ke baku misali mai shekara wajen 90 din, wanda ya shekara 6 yana Allah a Tijjaniya. Shekararsa 6 Allah ne. Yayi noma, yayi noma, ya gaje ce Allah yana noma yanzu. Shine farkon limamin Izala na Bauchi a Ballaga. Kun san a musulunci ana girmama shugaba. So, to yanzu demokuraɗiyya ta zo da cewa da mace da namiji duk ɗaya. Kai a wajen Yahudawa ma sun fi son mace ta yi don su ji daɗin menene juya ta. Ko gane ba ne? Su a wajen Yahudawa yanzu gashi ba sa yarda su mace ta musu shugabanci, amma su sun fi so ƙasashen Afirka da ƙasashen musulmi mace ta shugabanci don su samu damar wargaza musulunci, su samu damar juya ta. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, haka ne a wurin su. To shine nace to yanzu a yadda wannan malami yake tafiya, tunda demokuraɗiyya ta halatta mace ta nemi shugabanci namiji ta, to sai mu ja baki mai shiru kenan. Eh, mu ja baki mai shiru, mu bari ta shugabanci ko? Eh, ma haka ne. Kuma misalin da ya faɗa ma, ni ba ma shi yake faruwa yanzu ba, kuma bai faru ba. Cewa yayi aka tsaye da musulma ƴar takarar gwamna, aka tsaye da wadda ba musulmi ba ɗan takarar gwamna. A wace jiha aka yi haka? Gaya mana jihar malam. Babu. Ka kawo misalin da babu shi don ka kawo rudu. Babu shi. A Adamawa ba ana magana ne tsakanin mace musulma 'yar takara da wadda ba musulmi ba, ba shi ba ne malam. Kuma wannan matsalar ake tattaunawa, ka kauce mata don ka rikitar da mutane. Wallahi malam ka ji tsoron Allah. Ka san matsalar da ake tattaunawa, ba matsalar tsakanin musulma ce 'yar takara da wadda ba musulmi ba, babu wannan Adamawa. Duk 'yan takarar musulmi ne, duk 'yan takarar musulmi ne, amma kaga sai zo ya fake. Hatta Taraban da yanzu ake ja in ja tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba tsakanin mace da namiji ba ne Taraban ma. To me yasa ka kawo wannan misalin? Don ka rikitar? Ka kauce ma doron abin da ake magana. Maimakon ka fito ka ba da fatawa ta manzon Allah, ka ba da fatawa duk malaman Saudiya, ka ba da fatawa duk malaman duniya, ka kauce ka zo kake wannan safsata, kake wannan falsafa din a banza. Ka rikita mutane. Gashi har an fassara magana ka da cewa zaɓen mace ya halatta, kuma kai ka jawo, kai ka jawo. Kuma irin wannan matsalan ka kawo akan maganar carbi, irin wannan matsalan ka kawo akan maganar hoto, irin wannan matsalan ka kawo a jalsatul islam, duk wata matsala ga fatawa karara, saboda tsaban son zuciyarka, wai kai doctor ne ko farfeso ne a social professor, ka zo kai haka ka rikita mutane. Wallahi malaman Kano ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku fito ku gaya mutane fatawa straight forward, a fahimce ku. Wanda ya zo ya aikata ya san abin da ya aikata, amma ku zo ku raba kafa. In an taba ku ne ku zulle ta nan, an taba ku zulle ta nan. Karshe ma in ko ga an muku ca sai ku ce ga abin da kuke nufi, harcen damo. Ai sai za su ke wannan magana mai harcen damo. Wallahi magabatan mu ba su haka. Magabatan mu suna tsoron Allah, magana filla suke ba da fatawa, kuma zaka san stand ɗinsu, zaka san matsayin su, su baka dalili, Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma baka zo ka yi falsafa, ka zo ka karkita mutane ba. To yanzu gashi an fassara maganan ka cewa ka ce ya halatta mace ta shugabanci. In ko ka faɗi haka, ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Ga manzon Allah ya ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Manzon Allah ya hana, Qur'ani ma ya hana, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To kai ka jawo. Kuma misali da ka kawo babu shi ma, ba matsalar bace, ba matsalar bace.
Adama ba ana maganar musulmi ya fito, a mace musulma ta fito takara, wani wanda ba musulmi ya fito ba ko arni ya fito ba, haka ba ne. Babu wannan matsala. Matsala ce ga musulmai 'yan takara mazaje ga ko mace. A matsayinka na malamin sunna, wa ya ce wa ka ce a zaɓa? Musulmi namiji, saboda bai saba ma shari'a ba, bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzo Allah ba. Fata wanda ake sako ka bari kenan. Ita ne bayan ita ba wata, kuma ita ce fatawar duk malaman duniya. Ita ce ka kauce mata, ka zo kana ta kawo misalin da babu shi, babu shi, babu shi. Ka ji tsoron Allah.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Ku da kanku na san za ku tsage gaskiya akan me akan wannan rahoton da muka kawo muku. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.